Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuad Umar. Za mu have another discussion, wato episode na open discussion. Akwai bawan Allah da ya shi Malam Bubakar Musa, wanda ake fi sani kuma da sunan shi lakani Baba Post. Mutumin Niger ne. Jiya mu yi magana da shi kan Qibla FM game da kudeta da aka yi daga Niger. Yake cewa kamar wai ba kan da za a yi wannan coup nan ya zaunu kenan, shugabannin coup nan kuma za su je cikin wani period of transition, su je cikin civilian government. Nake ce mishi kamar muna ji wani maganganu dai kaman coup nan kaman an juya bin nan back, tsohon shugaban ƙasar nan ya dawo. Ya ce ba haka ba ne. To ga shi ne yanzu nan ECOWAS wasu ba wannan generals na Niger da suka juya mulkin nan sati ɗaya su mai da tsohon shugaban ƙasar nan, in ba haka ba za su zo musu da hari, za su kawo sojoji cikin Niger su wato su komo da shi da dole. Sati ɗaya ne. Gashi na kuma Malam Bubakar kuma yana wani magana, ya ce wai wannan magana duka ana faɗi wani. Za mu have a discussion right now. Malam Bubakar, welcome to Qibla FM kuma salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, brother Fuad, ina fatan kana lafiya da kai da iyalanka.
Muna nan lafiya, na fata kai da family kuma daga Carlisle, wato Pennsylvania, kuna nan lafiya.
Lahiyar mu kalau, Fuad.
Alhamdulillah. To, kaga wato siyasan da ake yi daga Niger, in aka yi coup d'etat, wato wuri na zafi ne. Manya-manyan shugabannin West Africa sun gamu sun yi tattaunawa tsakanin su da wato military government da suka yi wannan coup d'etat. Sun ce sun ba su sati ɗaya fawo a komo da tsohon shugaban ƙasar nan, in ba ka ba ECOWAS za su shigo wurin nan da sojoji. To generals nan kuma sun ce wa kare a fara, wai wannan abin kare a fara, ya ba da wannan, sun ba da wannan warning na. Amma dai in ji ECOWAS suka ce sun use force in bai ji maganan su ba. Yanzu da muke maganan ga, an kulle border Niger duka, kuma an sa kuma no fly zone, wato commercial jets, airlines ba su fly daga wato Niger. Ina ce abin ma ya affect ka da kanka. Malam Bubakar, kai ka ce kamar no way no how wannan coup ya zaunu, gashi nan development da ya zuke ga. Me ka fahimce, me ECOWAS suke son su yi daga wato Niger? Muna jin ka.
To, ECOWAS za su yi ƙoƙari ne dama ai duk inda aka yi coup d'etat akwai condemnation da ake yi. Wannan shi is a principle condemnation, za a yi shi, a yi condemn, a ce ba a ji daɗi ba, ba a so wannan. This is a principle, they have to do it. Amma ba yanda za a yi a maido tsohon shugaban ƙasar Nijar a bisa kan iko, wannan ta riga ta ƙare, magana ta ƙare. Yanzu duk in negotiation da za su yi, negotiation ne yadda za a yi a koma bisa kan turba ta demokradiyya, amma ba a maido tsohon shugaban ƙasa ba. Shi wannan magana shi ta ƙare. An yi kudeta a cikin ƙasashen Afirka kusan nawa? An yi a Gini, haka suka yi da aka yi a Gini. An yi a Mali, haka suka yi da aka yi a Mali. An yi a Burkina Faso. Duka wannan kiraye-kirayen ƙungiyar taron Turai ta yi, United Nation ta yi, ECOWAS ta yi, amma ba su yi succeeding ba. Wanga ma kuma ba za su yi succeeding ba, saboda kamar yadda na ce maka, demokradiyya shi tsari ne wanda yake mulki ne na 'yan ƙasa kuma da 'yan ƙasa. Shine power of the people for the people. That's the demokrasiya. Ita ce demokrasiya. Democracy is for the people, is the power for the people of the people. Nasu ne kenan, su suka ce ga abin da suke so 'yan ƙasa. Inda yau 'yan ƙasa suna bayan gwamnatin shugaba Bazoum, sun yi ƙarhi, to wannan ECOWAS tana da magana da za ta yi, sai a ce ai 'yan ƙasa ga abin da suke so. Amma ka gani yanzu in ka diba titi na garin Yamai, capital ta Niger, kana gani drapeau kin Rasha ne ma ake gwadawa da sauransu. Kenan Rasha suke so ta zo musu yanda ta tahi abin ne ƙasar Mali, ta tahi ƙasar Burkina Faso. Wannan yaƙi da ake na ta'addanci, wayannan Turawa su suka kawo wannan matsala ta ta'addanci. Da a ƙasashen bamu san ta'addanci ba, kuma ba yanda za a yaƙi ta'addancin wannan ƙasashe guda uku da ake ce ma zone de trois frontières, shine Niger, Mali, Burkina Faso. Waɗannan ƙasashe guda uku su ne a tsakankanin su ne ake wannan ta'addancin. To amma in akwai ƙasa guda wadda take buɗe hanya 'yan ta'adda su shigo, kenan kaga abun matsala za a samu, ba za a taɓa yaƙar wannan 'yan ta'adda, saboda in an bugi ɗan ta'adda daga Burkina Faso sai ya shigo Niger. In ya shigo Niger, waɗannan rundunoni na sojoji na Turawa suna nan, za su ba su kariya, za su ba su information, za su ba su duka wani intelligence da suke so, kuma su kai ma sojojin mu hari. To wannan abun shine muka gane a yanzu, abun da zai sa wannan a rihe wannan baraka Shine yau a kori waɗannan sojoji waɗanda suke ba 'yan ta'adda makamai, waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'adda da duka wani intelligence wanda za su riƙa zuwa suna kashe mu mutane, suna kashe civilian, kuma suna kashe mu sojawan mu. Don haka kenan kaga Mali da ita da Burkina Faso suna bayan Niger. Kenan in ECOWAS ta ce za ta shigo cikin Niger, kaga Mali da Burkina Faso za su yaƙi ECOWAS. Kuma Nigeria ita kanta kar ta saki ma ta taɓa yarda ta ce za ta turo sojojinta su shigo Niger. Tarihi can baya Nigeria sun shiga matsaloli da dama da Niger ta je ta kama musu. An yi Biafra. Biafra kinan da aka yi a Nigeria, da aka yi yaƙin wannan, Niger ita ta je ta kama ma Nigeria. Sojojin Niger su suka ta suka kama ma Nigeria har Nigeria ta yi succeeding a bisa kan wannan yaƙi na Biafra. Wayannan ƙasashe ne yan uwa, babu yanda za a yi Nigeria ta yarda sojojinta su shigo cikin Niger dan su zo wai su ce wai su zo su hambare wai gwamnatin Niger da yan ƙasa suke so. Inda yan ƙasa ba sa son sojojin, ECOWAS tana iya wani abu. ECOWAS za ta yi iya gwargwado ta yi biyayya ga su wa'ancan turawan na mulkin mallaka. Shine kawai aikin da za su yi, su ce to mun yi amma mun gaza. Za su yi amma za su kasa, ba za su iya ba komai, bari za su yi. Wannan duka barazana ce, za ta huce. Wani sati guda za ka ga an fasa wannan zancen. Babu yanda za a yi, babu yanda za a yi kaga an maido wancan gwamnatin. In kaga an maido shi, to wanda ya mutu na lahira ma zai dawo duniya. Eh, wannan ita ce magana.
Malam Bubakar, kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Malam Bubakar, ka ga yanzu nan an kulle border between Niger da neighboring wato countries da suke cikin West Africa da suke share border with Niger. An kulle, sannan aka impose kuma no fly zone, jiragen sama ba su shiga Niger. Wannan ababen ga duka yana kawo gari, yana sa gari ya yi wuya, mutane su gan kayan abinci price ya hau, yana economy yana affecting shi. She kake cewa kamar mutanen suna bayan wanga wato coup d'etat da aka yi. Ba ka gan kamar wanga measures na in wuri ya fara ƙarfi, mutanen da suke murna ko za su juya against wato su governmentin na sojojin da shi General Abdulrahman yake lead? Ba ka gan kamar abin yayi backfire inda governmentin sojojin suna rely ne kan public support na? Domin kowane lokacin aka yi wanga military coup, in aka impose sanction, in ya fara ci garin, economy ya ƙarfi duka, kana kan mutanen da suka support wannan coup nan suna su lose wannan support nan, su kuma back to wato status quo, su ce a komo a zo a yi abin da zai kawo sauƙi cikin garin nan. In this case, ECOWAS were the only way za a cire sanction nan shine a komo da wannan tsohon shugaba wato da suna riƙe da shi yanzu na hostage ne. Na'am, Brother Bubakar.
To, wannan magana da ka faɗi, ai daman duk inda dama aka ce an sama ƙasa takunkumi, 'yan ƙasa za su ji a jikinsu. To, amma wannan abun ba shi ba ne farau a cikin nahiyar mu ta West Africa. Wannan an yi shi a Mali, an yi shi a Burkina Faso, kuma mun ga duka experience kin da abubuwan da ya faru a ƙasashen wannan. Duk wannan sanction kin da aka dora ma Niger an dora musu, amma sun rayu ba su mutu ba. To tunda Burkina Faso ta rayu, Mali ta rayu, to Niger ma insha Allahu za ta rayu. Duk wani sanction da za su sa da duk wata barazana da za su yi, ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya, Bazoum kuma ba za a maido shi ba. Su sha ma mutane lafiya, sa kare babatun su, sa kare haushin su. Afirka ta sha wahala shekara 60, waɗannan annabimai suna addaban mu, sun sace mu arzikin ƙasa. Yau Faranshi takamata da take da Niger ce take takama, amma Niger ita ce ƙasa mafi matalauciya a doron duniya. Faranshi in ka ɗauka 80% of electricity of France is coming from Niger. Mu muke musu providing kin electricity. Energy duka na Europe yawanci daga Niger yake fitowa, amma Niger ita ce matalauciyar ƙasa. To yau mun gaji, kamar mata ce ka arme ta tsawon shekara bata amfana maka ba komi, to sai kai trying ka nemi wata sabuwar mata ka gani in ta ta yi, ita ma in bata yi ba sai ka kore ta. Haka ne rayuwar take. Amma wannan sanction wallahi baya ta damu mu hankali. Muna nan daren dakam, sai dai yawo EU, United Nation, duk duniya su taru, in ifrita za su kawo, wallahi Bazoum ba za mu maido shi ba. Sai dai ƙasa ta tarwatse.
Baka manta cikin tarihi zamanin wato Yahya Jammeh daga wato Gambia, haka shi kuma ya ce wai ECOWAS ba abin da za su yi, amma sun je suka threaten military force wurin na taƙaice dai ya fly ya je into exile. Shi yasa wanga military da suka ce ba za su fita ba, za su sauka ba, wasu na gan kaman suna faɗi wani, amma da sun gan sojojin ECOWAS an fara penetrate cikin border na, suna gan kaman sun make wani deal. To yanzu wannan Niger, ƙasar Niger, Da kamar da ka faɗi, me yasa kake gan France da wato United States da ƙasashen Turai dai sun sa wani muhimmanci kan wannan sha'anin coup, suna so a return to previous government nan ya fi yanda suka yi in the case of Mali da su Burkina Faso da wasu wuraren nan? Me yasa nan Niger ya catch more attention, Malam Bubakar?
Yawwa, to kafin in baka amsar wannan tambayar da kai, zan koma maka a bayani da kai na Yahya Jammeh, president kin Gambia. It's not the same case. Case kin ba ɗaya ba ne. It's not the same context. Context kin ba ɗaya ba ne da shi wancan. Wancan kaga shi baya da wani ƙasa da yake boda da ita wanda za su kama mishi, kuma hallo baya da wani taimakon Rasha ko wasu abubuwa. Kenan shi his case is very easy. Ka gane, cake ne. Shi wannan dole ta exile. He don't have no choice. Mu ba haka ba, za mu yi wannan tsarin namu kasafai. Duk abin da kaga aka ce, in ka ji kuturu ya ce a zo a yi wasan jihwa, makahu ya ce a yi wasan jihwa, ya tara diya a gaban shi. Wannan abun ba yau ba muke nema a yi coup kin nan a Nijar. Dama ce bata samu ba, kuma lokacin ne bai zo ba. To yanzu lokacin ne ya zo, da lokacin da ya zo aka samu damar, yanzu aka hambare shi. Wai zancen maido shi ba za a maido shi ba. Kaga Niger tana boda da Mali, tana boda da Burkina Faso. A yanzu haka zancen da nake maka, insha Allah gobe president kin Burkina Faso zai zo Niger. Ka gane? Kuma na Mali duka za a gangamu, za a tantamna, kuma Rasha tana nan. Duk wani intelligence mu ma da muke so, kaga daga can. Kaga ai abin da yasa Turawan mulkin mallaka abin ya tada musu hankali, amsa da zan baka tambayar da kai a yanzu kace me yasa hankalin ya tashi fiye da waɗannan sauran abubuwan da suka faru. Hankalinsu zai tashi saboda Niger kamar yanzu nan ne center, headquarter kinsu, ko ba ha gane ba? Kenan in aka tarwatsa wannan headquarter, kenan tashi hankali kenan shine za su yi, they have to use their force, za su yi using kin duk wani forces da gare su, ka gane, against Niger. Duk wani sanction da za su iya imposing on Niger, kenan za su yi imposing su, duk wata barazana da za su yi su gani dai wannan al'amari bai tabbata ba, za su yi shi. Su kuma sojawa yanzu kaga ba yanda za a yi su saki Bazoum, tunda in sun saki Bazoum akan ransu ko exile suka yi saura sai an kashe su. Ya za su yi su yarda su saki Bazoum? Ba su sakin shi. Ba yanda za a yi soje kama wani wannan wani a ce ta exile, inda su wancan wanda suka wanda ta exile, case kin shi da namu ba ɗaya ba ne. Mu yanzu ka gani da ja ƙasashe ne guda uku suke tare da juna, a game da juna suke: Mali, Burkina Faso, Niger. Wayannan ƙasashen kuma aka taba su, duka Afirka za ta lalace. Mali ba za ta bar ba Niger, Burkina Faso ba za ta bar ba Niger. To dan wani ECOWAS ta shiga da wani mi, kaga Nigeria kuma ba za ta yi attacking kin Niger ba. Nigeria saboda alaƙar da take tsakaninta da ita da Niger ƙasa guda ce. Turawan mulkin mallaka suka raba Niger da Nigeria. Nigeria, sojojin Nigeria ba su shigowa su yi attacking kin sojojin Niger. Wannan na yi imani da haka, ba zai taɓa faruwa. Ka gane ko?
Amma za su shigo su zo su enforce wannan wato demand ECOWAS na wannan zai yiwuwa za su yi haka nan.
A'a, ECOWAS a yanzu an sun turo, ai sun turo dan gidan Idrisa Deby ya tafi. Zancen da nake maka a yau ya isa garin Niamey. President na Chad Mohammed Idris Deby ya tafi Niamey, ya tafi ya gamu da wannan gashi da suna General Modi. Da shi da General Modi, General Modi shi yanzu President Abdurrahman Tchiani yama chef d'état major, shi ne yasa kenan yanzu na biyu kin shi General kin. To sun tantamuna da shi da President Ahmed Idrisa Deby, dan Idrisa Deby. Shi ma wanda yake kudeta ne ai aka yi aka kawo shi, aka kashe uban shi ne aka zo aka sa shi mulki. Sai dai yawo ECOWAS inda abin da suke yi suna yin shi da adalci ne, wannan za a ɗauke shi da muhimmanci. Yanzu waɗanda suke ba su bin tafarki na demokradiyya nawa suke a nan Afirka? Dan mi ƙungiyar Turai ko ECOWAS ba su je ba suka je suka ba su, suka yi cicin kinsu, suka ba su wani abin ne warning ko wasu abubuwa? Sai a yanzu za su zo su ce za su zo su ba Niger warning. Dan gidan Idrisa Deby ai ba election ba aka yi zo ya hau iko. Ga Lome, gashi da suna Faure Gnassingbé, dan gidan Eyadéma. Dan gidan Eyadéma ai shi ma nan monarch ne, ko ba gane ba? Ai babu demokrasiya a can. In ka ɗauka yanzu gashi nan duka a inda ka ɗauka ake waɗannan abubuwa, Turawa ba su ce ba komi. Dan mi a na Niger za su zo su samu baki? Dan mi za su zo su ce babu demokradiya a Niger? In demokradiya suke neman su tabbatar, to waɗannan ƙasashe kamar Faure Gnassingbé Eyadéma, kamar shi dan gidan Idrisa Deby, shi ma putschist ne, shi ma kamar military coup ne yayi. Kuma akwai institutional coup d'etat da aka yi ta yi a nan cikin Afirka. ECOWAS bata ce komi ba, EU bata ce komi ba, United Nations bata ce komi ba. Saboda mi? Saboda suna samun ganima, saboda waɗannan mutane ƙasashen nasu sun sace ƙasashen su. To ƙasar Niger ta wahala, ta wahala. Ƙasar Niger kuma abin da yasa yanzu suka maido hankalinsu bisa kan ƙasar Niger, saboda kaga a ƙasar Niger akwai rundunar Amurka da take can, base, military base na Amurka, akwai military base na Germany, akwai military base na Italiya, akwai military base na abin ne gashi da suna su Faranshi. Military base ya kai kusan shidda ko bakwai da akwai a Niger. Kuma sojojin Niger ba su da access Akwai waɗansu information da ba za su samu ba. Ana yaƙi da ta'addanci, amma shekara kusan 10 da waɗannan military base da suke nan, babu amfanin da suka mu, sai dai su je su zamana su sha giya, su ci hamburger kinsu, babu ruwansu, ana nan ana kakkashe mu. Ina amfanin su? To tunda ba su da amfani, mun kawo su ne don su yi gadi don kar ta'addanci ya addaba, ya samu gurin zama a ƙasashen mu. To amma ba su yi maganin ta'addancin ba. Kai ne kai hire kin bodyguard to assure your security, but this bodyguard, he is incapable. Me za ka yi da shi? You have to fire him. You will fire him to hire another one. Sai kai fire kin shi ka kawo wani kasa wanda zai maka aiki da kyau. To wa'annan mun gaji da su, za mu tafi da Rasha yanzu. Mun gaji da Horanshi. Horanshi ta addabe mu, ta cinye mu arzikin kasa, za mu tafi da ita. Rasha ma in ta zo kuma yarjejeniya ne za mu yi. Mu yanzu kasa ce independent, dan haka gashi gashi yarjejeniya ne, za mu ba ku aiki ga abin da muke so. Gashi muna da arziki, muna da komi, za ku zo ku kama mu, ku ba mu security, ku ba mu to.
Kana batun France, wato yau ranar Lahadi ga shugaban ƙasar France, wato Macron, Emmanuel Macron, ya ce wai ba su tolerate wani attack kan France da kuma interest na France a cikin Niger. Ya ba da wannan warning yau, ya ce ba su wasa da wannan abin nan in za a dame ƙasar France da kuma interest da take da shi a cikin Niger. Wannan ya gwada maka kaman gaskiya France ya ja. Menene interest gani? Ban fahimce ba. Wani ya kafance wannan maganan ga da yi don yau ranar Lahadin ga ya issue wannan warning da me ka fahimci, Malam Bubakar?
Eh, abin da ya hudi ana a game da interest a France, Faransa tana da interest da dama a cikin Niger, musamman akwai kamfani na uranium da sauran shi. Shine maganar da yake yi kenan. Ko da in case something happen, to iya warning ne ka aje a taba wannan gurin site kin wannan da suke sata na Niger. To wannan ba na kakanninsu ba ne, ba shi ba na uban Macron ba ne. Macron zai tafi ya bar mu Niger, ka gane? Kuma wannan kamfanin mu ne, contract da suka yi signing da su da wancan government kin, za mu yi ƙoƙari mu gani mun yi respecting kin shi. In ya expire kuma za mu kora su su tafiye su, shikenan. Wannan interest kin Niger ne, ba na Faranshi ba ne. Amma tunda sun ɗauki Niger kamar gidansu ne, ka gane ko? Tunda mu yanzu yawa muna waye musu kai da kuma wannan gwamnati muna bayan ta 100 saman 100. Wannan gwamnati ta soji, a hakkin 'yan Niger muke so a hudda. Da ya ce iya ba da warning, wannan site kin ne yake magana, site na uranium kin wannan shine ai Areva, kamfani na Areva nasu ne, na Faranshi ne. Kenan tunda kaga nasu ne, kenan kadda wani abu ya je faru, in wani abu ya faru aka taba wannan site kin, Faranshi ta shiga uku. Saboda kamar yadda na ce maka, 80% of gashi da suna the energetic power France was supplied by our uranium. So now they don't have no choice, and that's why he came out and he warned about any attack against this site. To wannan shi yasa warning kin, abin da yasa warning kin kenan wannan.
Amma yanzu kai kuma na ga kana goyon bayan wannan grupin Russian da aka su Wagner na su zo wato Niger, su zo ka ce sun taimaka yanzu Niger ta depend kan wato Russia da kuma China, in ji ka. To yanzu mu doke shi wanga Russia na kake faɗin ga Wagner, duka inda suke duniya duka ba zaman lafiya. Me kake gan za su zo su yi a Niger da zai kawo wani wato ci gaba? Domin daga Central African Republic an kawo report da dama kamar sun commit wato crimes da yawa su wannan group na Wagner nan daga wato Central African Republic. Sai ka ce kuma su zo daga Ukraine da muke maganan ga, the same thing, wai suna commit various crimes. Wani abu za su contribute to Niger long term? Me kake gani, me za su kawo? Na'am.
To, dama ai a fanni na siyasa, ai kowane ɓangare za ka ga iya da 'yan adawa, kuma kowane ɓangare ai da za ka gani shi iya ba da kamar opinion kin shi ne, kamar if you are against the ideology, so you will speak against it. Ko ba gane ba? Amma in kana tare da ideology kin, za ka yi supporting kin shi ne. Yanzu su kaga tura mulkin mallaka, ai yanzu wace ce kishe su? Rasha ita ce kishe su, ka gane ko? Kenan duk wani interest wanda suka gani in dai na Rasha ne, za su yi wannan kinshi. Su ma Rasha in suka ga wani interest na su wa'annan tura na mulkin mallaka, za su wannan. Saboda mi? Rasha kaga ƙasa ce wadda ba ta taɓa mallakar wata ƙasa a Afirka.
Kenan za su yi respecting kin mu yanda za mu yi respecting kin su, dignity da sauransu. Amma su wannan Turawa gani suke sun mulkin mallaka, har a yanzu mu kamar slave ne, za su ci gaba da exploiting kin mu, za su ci gaba da mu duk abin da suka ga dama. Amma Rasha ai keke da keke ce za mu yi da ita, kuma mun ga experience na Rasha. Wannan duk bayani da aka yi aka ce na Central Africa, makiya ne, yan adawar Rasha ne suke kuɗin waɗannan, ba wai waɗanda suke tare da Rasha ba ne. Dama haka ne ai, politics is a game, game ne, ba wani abu ba, game ne, ba wani abu ba. Ai mun ga experience kin da Mali. Mali yanzu suna da kwanciyar hankali. Mali yanzu ƙasar tattalin arziki ya fara tashi. Kuma ga Burkina Faso ita ma yanzu mun gani tattalin arzikin su ya fara tashi, kuma duka sun yi hire kin su ne. Ai su ba wani abu ba ne. Ai an yi summit na Rasha Africa wannan satin, kwana 3 da suka wuce an yi summit. In kana so ka je ka diba summit kin da aka yi Rasha Africa, ka je ka diba ka gani ƙasashen Africa yanzu da suka bi Rasha, yanzu suna so su shiga cikin BRICS. Ai ka san BRICS ko, na ƙasashe waɗanda suke tare da Rasha, suna so su yi kuɗin su wanda za su yi economy kin su wanda zai challenging kin sauran economy na duniya. Ko ba ka gane ba? Ka gani ai akwai Brazil, akwai China, ko ba gane ba? Akwai South Africa, akwai abin ne gashi da suna waɗannan ƙasashe. To yanzu har Saudi Arabia ma tana so ta shiga cikin BRICS. Kowa yanzu, ka gane ko, interest kin shi yake dibi. Kowace ƙasa abin da zai hudda ta za ta bi. Ko ba ka gane ba? Wannan yaƙi ne na ideology, ko ba ka gane ba? Communism da capitalism da sauransu yaƙi ne kenan, kuma kowanne iya da media kin shi, media kin shi da yake propagate, ko ba ka gane ba, na ideology kin shi. Wannan tun yaƙin duniya na farko zuwa yaƙin duniya na biyu duka menene? Waɗannan ideology kin ne aka yi ta yaƙin juna. Kuma yanzu kuma wannan ideology kin kenan, kowanne in ya ga wani iya so ya persisting, iya so ya progressing, to zai yi ƙoƙari shi kuma throughout the media, ka gane, ya riƙa jehwa, ka gane ko, shi ma wannan kin shi kwa na attack, ko ba gane ba?
Muka duba wurin kuɗi, wato Malam Bubakar, kaga Niger bai look kamar ta sustain kanta without, wato without wannan foreign aid da ake ba Niger. Domin ka duba between 2021 and 2024, kaga EU sun spend $554 million ta wurin su improve governance, education da kuma sustainable growth in Niger. United States kuma haka nan kuma suna da military bases wurin nan da suke station almost 1,000 soldiers wurin nan. Su kuma haka nan cikin year 2023, kagan an ba su 138 million humanitarian aid kenan. Sannan akwai sauran aid da aka bayar na military aid da sauransu. Wa'anga kuɗaɗen nan duka yana zuwa yana taimakan talakawa da kuma mutanen kasa. Ina kake gan za su samu wannan kuɗin ga? In ka put shi collectively, we talking billions of dollars, billions kowane year. To yanzu ga ina za su samu wannan kuɗi na su wanga sojojin ga? Russia? Not likely. Russia bai doki wannan nauyin nan, domin yaƙin da suke yin daga Ukraine ya kawo musu bashi sosai, su da kansu major major sanction yana jikinsu. Wangan ga wasu suka ce kamar wangan military wato leaders su General Abdulrahman wai za su collapse economy wato na Niger ne. Wai ya kamata su tausaya tun da sun san ba su da wannan means su run effective government wanda zai iya provide to the people. Wasu ja baya kawai, in ji wasu. Ya ka fahimci wannan wato magana?
Wannan duka daman iya cikin barazana mana ta Turawa na mulkin mallaka. Kuma ai wa'annan ai aid kin da suke cewa suna ba da, ai ba aid ba ne suke ba da banza, ai ba kyauta ba ne suke ba ƙasashen Afirka shi. Ko wannan zalunci ne, wannan zaluncin ne muke nema mu done, wannan ƙofa ta zaluncin da waɗansu suna dibi taimako ne suke, ba taimako ba ne suke, kashe ƙasashen Afirka ne suke. Wannan aid da ake cewa na billion billion da suke ba da, ai ba banza ba suke ba da ai akwai exchange da ake yi, suna ɗaukan abubuwan da suke ɗauka. To kuma ai yanzu duk da muka ce za mu wannan, za mu tahi in ma da Rasha yanzu sojojin muke so su tahi da su, to za mu diba ai su ma Rasha zama ne za a yi magana, kuma ga irin hanyoyin da muke so yanzu wa'ancan su barazanar da suke na a game da wani contract da aka yi da su ko wani kuɗi da suka ba da, wani aid da sauransu, duka ai dama an yi signing ne, kuma hallo za a biya su abubuwan su. To kuma da za mu yi signing da ku, to kafin mu yi signing da ku muna so wancan debt kin da ake bin mu, aid kin da suka ba mu, mu samu mu biya su abin su dan mu rabu da su, wannan rikicin su fasa mu shi. Wannan daman aid kin su da za su yi, in sun yi stopping kin shi ma ba abin da zai faru.
Wannan daman duk in ka ce za ka ci gaba, sai ka yi sacrifice. Dole sai mun yi sacrifice.
Malam Bubakar, dole wani abu ya faru. We talking billions of dollars. In za ka run government, shi ya zamana kamar wanda suke baka kuɗi kake run government, sun riƙe kuɗin, suka ce ba su baka. On top of that kuma sun sa maka blockade da sanction. Ina za su samu kuɗi na su run government? Shi ne maganan na, shi ne tambayan.
Eh, duk ai daman da kake gani takunkumi da ake sa a duniya, kowace ƙasa an sa mata takunkumi ta sa hanyar da ta fita. Iran haka aka sa musu takunkumi, ko ba za a sayi ba kayan su, ko za a yi gel kin abin ne kin su, kuɗin su, a yi freezing kin account kin su da sauransu. Wannan dai bai sa ba suka ja baya. Kuma haka mu ma ba za mu ja ba baya. Duk yanda za a yi, mu dai waɗannan duk barazanar da za su yi, nake ga maka fa, na wani wai su yi gel kin wai fund kin mu, wai banks da waɗansu abubuwa da wani aid su yi karin kinsu, duka wannan barazanar ba ta ci, saboda an yi shi a Mali bai yi ba, an yi shi a Burkina Faso bai yi ba. Tunda Burkina Faso ba su mutu ba, Mali ba su mutu ba, duk wannan sanction kin da aka dora mu an dora musu, suna nan suna raye, muna tare da su, makwabtan mu ne, ba abin da ya same su. To dan mu ma ba za mu daure ba? Ba abin da ya same su. Wannan barazanar batta ci. Mun riga mun waye. Duk barazanar da za su yi, bashin da suka ba mu sun ba Mali fiye da haka nan, bashin da suka ba mu sun ba Burkina Faso fiye da haka nan. Burkina Faso duk wannan barazanar an musu, Mali duk wannan barazanar an musu, amma bai sa sojojin Mali ba ko Burkina Faso suka dawo a bisa kan maganar su. Haka sojojin Niger ba za su dawo ba, haka Bazoum ba za a maido shi ba. Wannan magana da suke ta kare. Haushi ne suke ji za su huta su bar mu ƙasashen mu, haushi ne suke ji za su huta a kore su, satar da suke yi ta isa haka nan. Babu abin da ba su da amfani military base kin nan, saboda ba wani amfanin da suke mu. Kai, wace irin kasa ce za ta
Yanzu kai kana gan kaman komi ya dai wannan Wagner na su sun su yi wa su sun su yi ma wato Niger amfani?
Ba wai Wagner ai da Rasha ne duka. Wannan Wagner kin ai ba su Wagner ai sai kama abin ne enterprise private ce, kamar private enterprises ce wanda suke zuwa su kawai abin da ya shafi yaƙi ne, ko makamman yaƙi, ko harka na technology na yaƙi da saura, shine Wagner. Mai amma da Rasha za mu tafi duka. Yanda na ce maka, kadiba ka gani an yi summit Rasha Africa, kadiba ka gani irin abubuwa na development da suke yi, kadiba summit.
Ai wannan summit nan ma wato yana cikin reasons abin da ya sa wasu ke gan kaman Niger ya kamata ta yi taka tsantsan kata over rely ko ta count kan Russia, domin wannan summit nan, in ka duba in the previous years da aka yi, this year's summit na Africa da Russia na representative shugabannin ƙasar Africa da dama ba su je ba. To wannan ake gwada kaman ba su so su ba ta economy su domin goyon bayan Russia. To gashi kai yanzu kake cewa kana gan kamar yayi ma wato Niger amfani in suka yi alaka da Russia, amma ga sauran garuruwan Africa ana janyewa wannan summit da kake magana. Na'am.
A'a, garuruwan Afirka ba duka suke janya ba. Ai misali na baka. Mu yanzu wannan abu da ake yi, ai daman garuruwan Afirka wanda kaga sun janye, dama wanda suke tare da tura mulkin mallaka ne. Amma wanda suke nema su nemi incin kansu suna tare da Rasha. Saboda waɗannan tura na mulkin mallaka shekaru da shekaru tare da su muke, babu sauyi. Fuad, haka za mu tahi? Wace irin tahiya za mu yi? Babu sauyi kuma is the same system, okay? Is the same system always, is the aid, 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 aid. Wannan aid kin ba ita ba za sa Afirka ci gaba. Wannan aid kin da suke ba mu ba shi ba zai sa Afirka yau mu huta daga cikin wannan zagin da ake ma African. Duk inda aka kai in dan Afirka ne, nasara iya rena ka. Suna cewa ba san migration. Ƴan uwanmu suna mutuwa a bisa kan hanya na zuwa Turai da sauransu, suna bin hanyoyi ko na desert ko kuma na ruwa, suna faɗa cikin ruwa suna mutuwa. To wannan ya ishe mu, duk dan Afirka mai kishin kanshi. Yanda Mali bata mutu ba a game da sanction kinsu, yanda Burkina Faso bata mutu ba a game da sanction kinsu. Ka gani an kori Horanshi, an kori dukkan waɗannan base kin nan daga Mali, an kore su daga Burkina Faso. Da aka kore su, ina suka tai? Niger suka tai. To kuma yanzu an kore su daga Niger, kenan sun fara rabuwa da Afirka. Shi yasa suke so za su yi duk yanda za su yi su tsoratar da Niger, kuma Niger ba za ta tsoratu ba. Su ba gabanin Niger ba za su tsoratu ba. Sojojin Niger, wannan barazanar ba za ta yi tasiri ba a gare su. Bazoum ba za a maido shi ba. Magana ta ƙare. Wannan mun ga experience da Mali, mun ga experience da Burkina Faso. Sauran ƙasashen Afirka in ba ba, in sun ji tsoron turan mulkin mallaka, su je su ji tsoron su. Amma shekaru fiye da 60 muke tare da Faranshi, babu wani alheri da muka gani. Economy kinmu bai ci gaba ba. Aid da ake ba mu, ba za mu tsaye ba mu riƙa yin relying on aid. We cannot continue like that. We can't, we just can't. Wannan shine magana. Barazanar su bata tasiri, gaya maka nake. Su sa sati nawa, dukka bayya tasiri. Tunda Mali bata mutu ba, Burkina Faso bata mutu ba. Ga example ina baka, duk wannan embargo kin an sa musu, duk wannan sharaɗuɗɗukan da aka samu a yanzu an sa musu, amma suna nan daren da kam, economy kin su ya taso, rayuwarsu ta ci gaba.
Sun ɗan wahala ɗan lokaci, mu ma za mu ɗan wahala ɗan lokaci, za mu yi haƙuri, za mu jure, za mu daure, amma za mu samu mahuta. Waɗanda za su zo za mu yi alaƙa da su, ai su a cikin alaƙar da za mu yi da su a nan za mu samu mu biya waɗannan bashoshin. Wannan shine maganar.
Wato abin yana ban mamaki, domin ga wasu suna ba da wato ra'ayinsu. Wani ya yi ƙoƙari ma ya kira zo tufa albarkacin shi cikin wannan shiri, amma meshin nan ba mu zo da niyya za a buɗe phone lines nan ba, da yake ka san komai ana niyyar shi ne, ko ba haka ba, Malam Bubakar? Ana niyyar shi ne.
Yau ba za mu buɗe ba. Yau ba za mu buɗe, zuwa gaba, tunda wannan abun ba kariya ba.
Gaskiya ne.
Zuwa gaba in za mu yi program wanda za mu buɗe layi, kowa ya zo ya kawo ra'ayin shi a bisa kan maganganun da za mu yi. Kowa ya kawo, muna neman mafita ne kenan. Kowa tana yiwuwa a cikin buɗe layi da za a yi, mutane za su kawo ra'ayoyi da dama wanda zai amfani al'umma.
To yanzu ga final wato tambayar da zan yi maka, Malam Bubakar. ECOWAS ta ba da one week, sati ɗaya. Menene prediction ka? Ya kake ga abin zai play out kafin sati ɗayan nan? Kana gan wato generals nan sun return su kawo Bazoum kan wato mulki, su kuma su kuma back to the barracks, kuɗi a kana gan kamar an samu wani solution daban? Wani abu kake gan kamar za ya bi, ko kake gan kamar za a resolve wannan situation ga da shi? Menene prediction ka?
Eh, shi daman wannan wai cewa wai a maido wai Bazoum, ka gane ko, bisa kan mulki, shine na ce maka in ka ga Bazoum ya dawo saman mulki, to wanda ya mutu ya tafi lahira zai dawo duniya. Wannan magana ta kare. Su wannan ECOWAS kamar aikin su ne dai suke yanda ya kamata dai, tunda an rubuta haka nan, in an samu matsala za a je a nemi a sasanta. To daga ƙarshen ta dai za su zo su yi haƙuri, kuma sasanta da za a yi ba wani abu ba ne, a samu dai shi Bazoum a sassauta mishi dai abin ne kin shi da za a mishi. In ma wani abu dai sojan da kasi har min kin shi kasi wani wane ne, in ya so daga baya su ce to yanzu abin da muke so ku dawo da turba ta demokradiyya da sauransu. Sojoji su ce musu eh, ai da mu zo banan dan mu zamna, dama yanzu za mu zo dai tunda yan kasa ga abin da suke so, su suka kawo mu, su suka ce suna son ai wannan juyin mulkin. Kun gani yanda suka fito, kun gani da fifi ko ina yan Nijar suna tafawa, sun ji daɗi da aka yi wannan kudeta. Mu saboda su muka yi, mu ba mu zo banan dan mu zamna mu yi iko, za mu tsaya ne mu tsatsara komai. In ya so a zo a tsara election, in ya so wanda ya ci 'yan ƙasa suke so mu bashi mulki, in ya so mu taya ƙasar mu addu'a Allah hudda ta. Shikenan abin da sojoji za su ce, abin da nake gaya ma, ba abin da zai faru. Bazoum in ka ga ya dawo, to wanda ya mutu ya lahira zai dawo. Duk duniya ta taru ba wanda zai mutu.
Interesting. Ni kuma ina gan kaman ya depend yadda mutanen kasa za su respond, domin yanzu ga abin bai kick in da kyau ba. Sanction nan jiya da yau ga abin ya soma run, sannan kuma blockade nan jiya da yau abin ya kick in. To yanda zai affect economy nan, ina ga ya direct mudu mutane cikin Niger. In dai abin ya yi wuya, kayan abinci ya fara hawa da sauransu, abu ya yi tsada cikin kasa, to mutanen Niger a gani na za su soma gaya ma wannan military na kamar kun zo kun take over, yanzu da kuka take over, ku contain wanga inflation ga, ku yi ƙoƙari ku make sure kamar kun kawo things under control. In ba su yi haka nan ba, prediction na kamar wangan ga ya backfire kan wannan military leaders na, ko a su zo su samu wani agreement tsakanin su da wannan Western nations da kuma ECOWAS da UN da EU su resolve wannan conflict na. In ba haka ba, na kaman ECOWAS su shiga wurin nan da ƙarfi, su make a statement, su gaya ma other nations kaman ba su tolerate wato coup d'etat, kamar yadda ECOWAS suka faɗi, wasu na da zero tolerance ya zo wurin coup d'etat. To wannan kuma za mu duba ko sun fada kawai ne ko a'a za su yi aiki kai. Shi yasa Malam Bubakar, ka shirya, mun dawo mu zo mu duba ko ka janye wasu maganganun da yake kayi na prediction, ko dai za su.
Ai ba ai Malam Fuad, abin da na ga ba abin da zai janye. ECOWAS ba abin da za ta yi, United Nation, EU da wani wane ne, duka wannan barazana ce za ta huce, tatsuniya ce. Abin da nake gama, ban ma jin tsoro. Kuma Abdurrahman, General Abdurrahman Tchiani shine shugaban ƙasar Niger, magana ta ƙare. In sun zo yarjejeniya kawai da za a yi shine to ku yanzu kakane ne za a yi yanzu a game da yadda za a zo turba ta demokradiyya. Kawai magana da za su yi yadda za a dawo turba ta demokradiyya, zancin Bazoum ya dawo wannan ka da shi.
Mun gode maka, mun gode. Thank you so much, Malam Bubakar. Ina son confidence ka. Thank you for the contribution. In Allah da mun zo mu ci gaba. Thank you. Mun gode. Malam Bubakar kenan da ya join mu from business daga Pennsylvania. Mun dawo mu zo mu ci gaba Da sauran wato update kan wannan situation da ke Niger. Until wannan presentation, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Salam.